Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Sangartacce. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da Liman ya ɗaura aure tsakanin Ayan Abdulrashid da Bilkisu Abdulbasi akan sadaki 150,000. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan mama ta kai su ɗakin Umma don nan ne ba jama'a sosai, sai gaishe gaishe suke. Sannan Umma ta kwala ma Laila kira, yarinyar ta shigo da gudunta. Ta sanya yar atamfarta mai kyau ja ta anko. Umma ta ce, yi maza je ki kira Bilkisu ta zo ta gaishe da baƙi. Aikin san inda take fati ko? Yarinyar ta gyaɗa kai tana washe baki tana kallon samami da suka shigan alfarma sun yi kyau. Da sauri ta juya ta fita daga ɗakin. Wani gida da ke nan kusa da gidansu ta shiga gidan. Mrs. Alƙali matar amarya ce ba dai kirki ba, tana son Bilkisu. Shi yasa mata ce ta zo ita da ƙawayenta su yi fati a nan. Da gudu ta shiga babban falon inda ƙawayen Bilkisu 'yan dogon Bauchi suka cika ko'ina. Su Fa'iza, Fatima, Walawa, Aisha, Shehu, Maryam Umar, Fadila Bas, Maimuna Hajjaju. Ga dai sunan rututu duk an cika falon Mrs. Alƙali sai hira ake yi. Ana cin shinkafa da salat ana hiran samari da best night. Ganin ba ta falo ya sa ta yi hanyar bedroom ɗin Mrs. Alƙali. Ƙwanƙwasa ƙofar ta yi aka ce ta shiga. Turawa ta ta shiga ciki, baki ta buɗe tana kallon yayar tata da tabinta ke ƙoƙarin zage mata zip ɗin John Lace da ke da ratsin baƙi ɗin jikinta. Ga Maryam gafai a gefe tana ƙoƙarin naɗa ɗan kwalin da za a ɗaura mata. Takowa ta yi ta zagayo ta gabanta ta tsaya tsabagen mamaki. Hannu ta sa ta kama bakinta. Mrs. Alkali ta ce, rufe mana bakin ke. Washe gibi ta yi ta ce, wallahi anti baby kin yi mungun kyau. Murmushi Bilkisu ta yi da ya lobar da dimple ɗinta ta ƙara kallon fuskarta a jikin madubi. Duk da kayan da ta saka na daidai ƙarfi ne, don wannan lace ɗin ma baba ya sai mata bai hana kyawunta ya fito ba. Maryam Gafai ta rangaɗa mata uban ɗauri. An mata riga na skirt da ja da baƙin lace da aka ma aiki a wuyan rigar. Ta saka baƙin takalmin heel da kuma baƙin jakarta mai kyau. An saka mata wani haɗaɗɗen sarƙa barawan zinari da ɗan kunnen shi da warwaro har da mazobe. Gashi Dr. Binta ta cancara mata makeup da tunda take bata taɓa yi ba. An yi fakin gashin ta an mata daren a tsakiya, sannan aka yi ɗaurin ɗan kwali mai step. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji da ya wannan halittar, abin da su Rima ke ta faɗi kenan lokacin da ta fito falo. Walawa ta ce, gaskiya Isiyaka yau zai sha daɗi, anya zai sarara miki ko yau idan an kai ki? Kin yi roma da yawa, ‘yar malam. Sai maganan tana wani irin shi'uman murmushi. Fadila ta ce, ko ma ka kiɗe ka kiɗe ne ta yi. Mu dai gobe da sassafe za mu kaso gidan mu zo mu ga yadda take tafiya. Dukansu suka fashe da dariya. Zama ta yi akan kujera, hawaye ya taru a idanuwanta sosai za ta yi kuka. Don haka nan ta ji wani irin kuka take ji, duk hankalinta a tashe yake. Dafa ta alƙali ta ce, kar ki biye masu kinji ki ɓata kwalliyarki. In har kika yi musu kuka haka za su yi ta zolayarki. Laila da ta kasa daina kallon yayar tata ta ce, Anti baby, mama ce ta ce na zo na kira ki, wai kin yi baki. Ihu ɗakin ya ɗauka, Bas ta ce, an ɗaura, an ɗaura, su Isiyaka ne. Tashi ki je ‘yar malam a muku wa'azi tare. Kamar ba za ta tashi ba sai kuma ta miƙe tsaye. Rayyana ta ɗauko baƙin gila mai kyau ta ɗaura mata a kai. Share ɗan ƙwallar da ta ji ya zubo mata sai ta kalli Rima ta ce, mu je ki raka ni. Tashi Rima ta yi ta ɗau gyalenta saba a kafaɗarta suka fita bayan ta ƙara jan gyalen ta rufe fuskarta. Tunda suka fito daga gidan kanta ke ƙasa saboda yadda ta ga maza sun cika layin, alamun an ɗaura auren kenan. A haka har suka shiga cikin gidansu. Aiko ana ganin ta matan da suka cika tsakar gidan suka hau buɗa. Ayyiriri ayyiriri, ga amarya ga amarya. Ƙara lulluɓe fuskar ta yi har suka shiga cikin ɗakin Umma da Laila ta nuna musu. Umma ce da ke daga bakin ƙofa ta yaye mata gyalen da ta rufe fuska da shi ta ce, ai sai a buɗe fuskar ko tun da kin shigo amarya. Ga baƙi kin yi daga Kano, iyayen Ayan ne. Duk da bata gane waye Ayan ɗin da Umma ke faɗi ba, hakan bai hana ta ɗago kai ta kalli manyan mata biyu da ke zaune akan doguwar kujerar ran Umma da aka wadata su da abincin biki. A gabansu ita suke kallo a kunyace, ta dukar da kai ta tsugunna tana wasa da hannayenta da suka sha lallen amare.
A hankali ta ce, "Ina yinin ku Momi, kun zo lafiya?" A tare Big Momi da Mami suka amsa mata da lafiya lau tare da yi mata godiya akan abin da ta ma'ayan. Sai a lokacin ma ta gane ashe iyayen mara mutuncin mahaukacin nan ne. Suka mata fatan alheri tare da addu'ar zama lafiya. Dukkan tana ƙasa don bata yarda sun sake haɗa ido ba don kunyarsu take ji sosai. Mami ma ta kasa daina kallonta, har ƙasar ranta take ji kam. Ina ma a ce Ayan ya same ta ɗin ya aura, da ta farin ciki sosai. Yarinya mai natsuwa haka da kunya. Ganin ta kasa tashi ya sa Umma ta ce, "To tashi ku je ku koma wajen ƙawayenku." A hankali ta miƙe tsaye ta ɗan kalle su kafin ta sake dukar da kai ta ce, "Mun gode Momi. Allah kiyaye hanya." Ta juya da sauri ta fita, Rima ta biyo ta a baya tana murmushi. Suka fito zaure za su fita waje. Tsayawa ta tana ƙara lullaba fuskarta da gyale, sannan suka fita suka koma gidan Fati. Sai bayan sallar la'asar, don lokacin har ta yi sallar la'asar har an canza mata kaya. Wannan karan atamfa ne a jikinta milk color, an mai kwalliyar black a jiki. Wayyo Allah, ba ƙaramin kyau Bilkisu ta yi ba. Gyalenta suka saka mata, suka yi mata lullubi, sannan suka kalli ƙawayen baba ta ce, "Ku ɗan ba mu aranta." Suka fice tana biye da su a baya har gidan baba da babu mutane, sai dai su mama Umma da bakin ɗazu na Kano da take iya hango su ta huji-hujin gidan da ke jikinta. Sallama a babban falon baba ta ji baba ta yi, ta shiga da ita ta zauna kusa da ita da mutum da bata san kowaye ba. Sai kuma ta ji baba ta cire gyalen daga kanta ta maida mata shi a kafaɗa kafin ta juya ta fita daga ɗakin. Ta samu su mama da su mami da ita suke jira, duk suka fita daga gidan don komawa gidansu. Kana ganin fuskar mami kaga farin ciki lulluɓe akan fuskar ta. Baba da shi kaɗai ne zaune a ɗakin da Ayan da aka ijiye Bilkisu kusa da shi, don su Abba ba su daɗe da fita daga gidan ba. Sun je ɗauko wasu abokan shi da ya kira ya faɗi musu zancen auren Ayan. Ajiyar zuciya baba yana tausayin yadda ma zai faɗa ma 'yar tashi abin da Isiyaka yi. Haka nan dai ya tattaro jarumtar shi ya fuskance ta. Ya kira sunanta, "Bilkisu." Dago kai ta yi ta kalli baban nata ta ce, "Na'am baba." Ya ce, "Ina so ki zama jaruma mai karɓar kaddara a duk yadda ta zo maki. Kar ki sa komi a ranki, ki ɗauka komi ya faru ne a yanda Allah yake so. A haka Allah ya tsara tun kafin ma a halicce mu." Ya ɗan yi shiru kafin ya nisa ya ce, "Yau a wurin ɗaurin aure Isiyaka ya tashi a gaban kowa." Sai kuma ya shiru kafin ya yi murmushi mai ciwo ya ce, "Ya ce ya fasa aurenki, baya son ki, ya juya ya ma fita daga masallacin abin shi." Tun da ya fara maganar ta ɗago kai take kallon mahaifin nata. Ba da dan shi ba ne ba ke gaya mata maganar nan, da wallahi za ta iya cewa ƙarya ne, Isiyakanta ba zai taɓa yi mata haka ba. Ya ce ba zai aure ki ba. Shi ne dama mahaifin Ayan ya taɓa zuba neman ɗan shi aurenki. Lokacin an kusa bikinki da Isiyaka, shi ne yau bayan an abin ya faru, Ayan ya ce shi a bashi yana so. Shi ne na sa aka ɗaura aurenki da Ayan, ga sadakin ki nan, ya ɗaura mata kuɗin a jiki. Kamar ma ba ta duniyar nan haka take jinta. Isiyaka ya ce ba zai aure ta ba, an ɗaura mata aure da Ayan ɗin da ba ma ta san waye shi ba. Dan Bilhaki ta ƙara manta wani Ayan. Isiyaka na ne ya ce ba zai aure ni ba. Da sauri ta kalli baba da rinannin idanuwanta da suka cicciko da hawaye. Dan shi ma ita yake kallo ta ce, "Baba, Isiyaku na ne ya ce ba zai aure ni ba. Me na mai baba? Wallahi ban mai komi ba, dan Allah ka ce yayi haƙuri baba." Ta fashe da kuka sosai kamar za ta mutu. Baba ya girgiza mata kai ya ce, "Ishiru, ki manta da zancen Isiyaka. Dan ke matar wani ce a yanzu. Na san ban kyauta miki ba dan ban ji ta bakin ki ba. Amma a matsayina na uba zan iya zaɓa miki miji na gari, daga ganin Ayan yaron ne ɗan gidan arziki. Ga mahaifin shi da kirki da daraja musulmai. Na riga na musu bayanin jarabawar da zaki zana, sun amince da ki zauna a gida. Bayan gama jarabawar sai ki tare. Yanzu dai bari na barku tare ku ɗan tattauna, ni na tafi wajen su mahaifinka." Yayi maganan yana kallon Ayan da kanshi ke kasa tun ɗazu. Dago kai yayi kakalo murmushi ya ce, "To abba." Baba ya fita yana kallon Bilkisu da ke wani irin kuka da ke taɓa mai zuciya. Gidan ya rage daga shi sai ita. Baba na fita ta miƙe tsaye za ta fita, dan ba ma ta son ganin koma waye mijin da Abba ya ce ya mata. Hanyar fita daga ɗakin ta cikin kuka fuhu ta ji an wani irin finciko ta. Dan har sai da gyalanta ya faɗa ƙasa, saura kiris ta faɗa kan shi. Amma ganin wanda take shirin faɗa a jikin shi yasa ta dage ta tara kanta ta faɗa a gaban shi tana kuka. Wannan mungun baba ya aura mata? Dama, wutsiyar hannunta da ya kama ta da kallo, hawaye masu ɗumi suka zubo mata. Ta fara ƙoƙarin fuske hannun nata, amma ya ki sakinta.
Sai ma wani irin matsiyacin kallo da ya ce, "Ke, ba za ki natsu ba?" Ko kallon shi ba ta yi ba. Sai ma daddagewa da take yi za ta fisge hannun. Hannun ya bi da kallo, ba ƙaramin kyau lallen ya yi ba. Barin ma ya tsananta da dogayen kumbunanta da aka zagaye su da ja. Ya sake mata wani irin kallo, ya ɗan yi murmushin gefen baki ya ce, "Baki ji daɗi ba ma na taimaka miki. Wannan ƙazamin yaron ya ce baya son ki, shine na ce ni bari in ɗan rufa miki asiri. Saboda tausayin mahaifinki da na ga hawan jini yana neman kama shi za ya abin kunya. Shine na taimaki rayuwarki, inda ba haka ba ma me zan yi da ke? Jibe ki fa da Allah." Wani irin baƙin ciki da maganganun shi yasa ta ji, yasa ta daddage ta ja wani shegen tsoki. Fisgo ta yi kamar ƙaran sai da ta faɗo a jikin shi. Ga baki ɗaya hannunta da ya riƙe ya maida shi ta baya ya lankwasa. Hakan ya sa ta yi wani irin ihu. "Wayyo Allah, mama zai kashe ni." Ta fashe da kuka mara sauti. Jikinta ko ina rawa yake. Ɗan limshe ido ya jin yadda numfashinta na kuka ke sauka akan fuskar shi. Kafin ya buɗe su ya sauke akan hawayen da ke bin kuncinta. Ba ƙaƙƙauta ya ɗaura fuska ta tare da sake matsa hannun ta baya. Ihu ta yi sosai har sai da ta bankare ta ɗaura ɗayan hannunta akan kafaɗar shi duk cikin azaba. Hannun ya da wani irin kallo, da sauri ta janye tana kuka sosai, tana yarfa hannun har da shashsheka. Sakin ta yi tare da ture ta har sai da ta faɗa a ƙasan wajen. Ta tashi ta zauna da sauri ta kamo hannun ɗayan da ya kama tana kallon yadda ya ja. Ta ƙara fashewa da kuka tana hura ma hannun iskar bakinta don zafi yake mata. Tsakiyar ya fita daga ɗakin, a ƙofar gidan ya ga su Abba da abokanan shi da suka zo tare da malam, ya gaida su sannan ya ja abban shi gefe. Kamar zai yi kuka ya ce, "Pams, I'm going to the hotel, ni dai na gaji wallahi. Ina so na yi bacci." Da sauri Pops ya taɓa kan shi ya ce, "Shikenan my boy, je ka huta. Mu ma da su mamanka an jima bayan isha'i za mu dawo hotel ɗin. Gobe da safe za mu dawo a ƙara gaishe-gaishe da sanin juna kafin mu wuce Kano ko?" Gida kai kawai ya wuce ya shiga mota ya ja ya bar wajen. A nan falon baba ta ci kukanta ta ƙoshi. Ji take yi kamar ta hiɗiyi zuciya ta mutu. Mai yasa baba ya mata haka tunda Isiyaka ya ce baya yi ba sai a bar ta ba? An wani haɗa ta da wannan basamo da mungun. A haka bacci ya awon gaba da ita a wurin. Hayaniyar da ta ji ya tada ita daga baccin da ya ɗauke ta. Baba ta gani zaune da wasu bakin gidansa da suka zo daga ƙauye ana ta hirar rabon kuɗin da Abba ya yi ta yi. Fashewa ta yi da kuka, hakan ya sa suka lura mata tashi. Baba ta ce, "Haƙuri zaki, ai Isiyaku duniya ce tana da girma ya ma kanshi. Ki yi haƙuri, ba gashi Allah ya musanya miki da mai son ki ba, wanda kika taimaka, ni wallahi in zaki ji ta tawa ma kin fi dacewa da shi. Tashi ki je ki yo sallah ki ci abincinki, ƙarfe 12 fa." Tashi ta ta karɓi tocilan da baba ke miƙa mata, ta karɓa ta fita daga ɗakin. Ta wuce yo alwala. Misalin ƙarfe 8 na safe ta fito daga wanka ɗaure da zani a ƙirji. Baba da ke zaune gaban murhu ta bi ta da kallo yanda take uban sheƙi. Murmushi ta yi ta juya ta ci gaba da dama kokon da take yi. Ɗaki ta shiga ta shafa mai ta shirya cikin doguwar rigar kamfala shadda purple da fari da baba ta ijiye mata. Aiko ya mata shegen kyau. Ɗaurin ɗan kwalin take ta fama da shi don ta kasa saboda ɗan kwalin yayi babba. Baba ta shigo ta ce, "Ke i maza ya fagelanki tunda kin kasa ɗaurin, ki je babanki ya aiko. Muji ya kira ki, iyayen mijinki suna hanya, za ku yi sallama su tafi." Baba ta ɗaga ta ganin ba mata da niyyar tashi, ta ɗau gyalenta ya fa mata ta ce, "I maza tafi, ni ma ga nan zuwa." Fita ce daga gidan jikinta duk a sake har gidansu da babu wasu mutane sosai, don ‘yan uwansu kaɗan ne suka rage ɗakinsu. Ta yi tana shiga uwar ɗaka ta faɗa kan mamansa ta fashe da kuka sosai. Ɗago ta mama ta yi ta share mata hawayen da suke zubowa ta ce, "Ki yi haƙuri baby. Na san yadda kike ji, aka Allah ya kaddara zai faru. Dama can Isiyaka ba mijinki ba ne, ba haka nan Allah ke haɗa ka da wani a rayuwa ba rana ɗaya ba. Kin haɗu da ayan ta dalilin ne, ashe ko shine wannan mijinki. Ki yi haƙuri kin ji, an riga an ɗaura, babu yanda za ki yi." Cikin kuka ta buɗe baki za ta yi magana, mama ta girgiza mata kai ta ce, "Ba ni san ji." Sallaman da aka yi ya sa mama ta amsa ta fita. Ganin mami ce ita kaɗai dan sauran duk sun shiga falon baba, ya sa mama ta yi murmushi ta ce, "Barka da zuwa, kun iso. Shigo." Shigowa mami ta samu waje ta zauna ta ce, "Ina kwana, ya gajiyan biki?" Mama ta ce, "Lafiya lau, ya taku gajiyar?" Murmushi mami ta ce, "Alhamdulillahi, ina yar tawa?" Murmushi sosai mama ta ce, "Tana ciki, bari na kira miki ita." Da sauri mami ta ce, "A'a, ki bar shi dan Allah, ni na shiga."
A kunyace mama ta ce, "Kai, dan Allah ke da yarki yake wani tambaya na? Ni kin gama tafiya ta, bari na je a gaggaisa." Mama ta ɗau hijabi ta fice zuwa ɗakin baba. Mami ta ɗaga labulen da sallama ta shiga ɗakin. A kunyace ta miƙe tsaye don ta ji mama na magana. Ba ma ta tsaya ta saurara ba saboda kukan da take yi. Tsugunnawa ta yi tana ɗan murmushi. A hankali ta ce, "Ina kwana, momi?" Hannu mami ta sa ta ɗago ta sama kafin ta sumbaci gaban goshinta. Limshe ido sai a kunyace don bata saba ba. Mami ta zauna da ita akan gado kafin ta zauna a gefenta tana murmushi ta ce, "Allah miki albarka Bilkisu, ki yi haƙuri kin ji. Ayan zai kula da ke, kar ki ja komi, za mu riƙe ki amana." Jakar hannunta ta buɗe ta ciro wata sabuwar Samsung ta miƙa mata. Kin karfa ta yi sai ma ƙara sanar da kanta ƙasa da ta yi. Tana wasa da baƙin gyalanta. Ijiye mata wayar mami ta yi a gefe ta ce, "Ga wayar ki nan, na sa miki namba na a ciki. Zan dinga kiran ki, ki yi karatun jarabawa da kyau kin ji. Allah ya ba da sa'a." A hankali ta ce, "Na gode, momi." Shafa kuncin ta mami ta yi kafin ta tashi ta fita daga ɗakin. Ita ma ta shiga falon baba ana ta magana. Fadawa ta yi kan gado ta fashe da kuka sosai. Ta rasa inda za ta saka ranta ta ji daɗi. Zumbur ta miƙe kamar an tsikare ta. Ta fito daga ɗakin maman a hankali ta yi hanyar zaure. Tana tafiya sadaf-sadaf tana buɗe ƙofa ta fita zaure. Sai da ta ɗan laɓe a bayan ƙofa kafin ta ɗan leƙa ƙofar gidan. Ko su baba na nan a waje? Ganin babu kowa sai kusan motoci uku da ke faki a ƙofar gidan nasu. A kukkulle ya sa ta yi wuf ta fito. Tana waige-waige ganin lalle ba kowa don ko almajiri ɗaya babu. Ya sa ta gyara gyalen kanta tare da tattara doguwar rigar don ta ɗan mata tsawo ta arce a guje. Ayan da tunda take leke-leken da ta ɗaga bayan ƙofa yake kallonta don yana cikin mota ya kunna AC yana sha. Gajiya ya da surutun su iya fitowar shi waje. Da yake glass ɗin motar tinted ne sai ta bata lura da shi ba. Gyara zama ya kalli madubin windon motar yanda take tafiya gudu-gudu sauri-sauri. Ya kafe ta da ido tare da haɗa hannayen shi biyu ya dunkule. Ya kai ƙaramar yatsan shi ɗaya ya ɗaura a kan lips ɗin shi kamar mai tunani. Ganin ta sha layin tekuna ya sa ya kunna motar ya ja ya bi ta. Babban wuri ne haka da aka mai rumfa saboda a samu inuwa. Mutane ne zazzaune da ke ta aikin hannu. Wasu na saƙan hula, wasu kuma na aikin wuyar shadda. Da sauri da sauri take ƙarasawa wajen fatan ta Allah ya sa ta gan shi. A nan dan ta san bai da wajen zuwa sai nan. A nan duka abokan shi suke tsayawa a wurin tai tana kalle kalle. Ganin ba shi a wurin kamar an ce ta daga kai ta hango shi kan bencin da ke gaban wani shagon da ke gefen wajen. Ga 'yar jaka a gaban shi na ta ɗiban kayan shi da ke gefen shi akan bencin yana jera su a cikin jakar. Da gudu ta yi wurin tana share hawayen da ta ji ya fara kwararowa. Kamar daga sama ya ji an ce, "Me na maka ka fasa aure na?" Dawo kai a sanye ya kalle ta, gani ta idanuwan shi sun yi jajir, su ma har sun kumbura. Kasa daurewa ta yi ta fashe da kuka sosai ta sa gilanta tana sharewa. Bata ma damu da mutanen da ke shiga shagon siyan abu ba ma. Cikin kuka ta ce, "Mai ya same ka idanuwanka suka yi haka? Me na maka? Mai yasa ka ce ka fasa aure na ne? Ka san illar da hakan ya mun kuwa? Inda ka san baka so na, mai yasa tuntuni baka faɗa min ba sai a wurin ɗaurin aure? Mai yasa ka min haka?" Baki ya buɗe zai yi magana sai kuma ya fasa ya shiru. Ya ta ga ya ƙura ma bayan ta ido. Da sauri ta juya don ta ga mai yake kallo. Ayan ne a cikin mota ya sauke glass down, idanuwan shi sanye cikin baƙin glass. Daura fuska ya tamo ya kalle ta, babu alamun wasa a tattare da shi ya ce, "Fito." Kamar ba da ita yake ba, ta juya ta kalli Isiyaka da ya ci gaba da haɗa kaya abin shi. Kamar ba shi a wurin ta ce, "Ka san yadda nake son ka kuwa shine ka cutar da ni haka ko? Mai yasa ka min abin da ka?" Tsawon da ta ji ya sa ta kasa ƙarashe maganar da take yi. "Ayo dai na ce ki shiga mota mu tafi," iya maganan har lokacin yana zaune cikin mota. A firgice ta juyo ta fashe da kuka sosai ba tare da ta shiga motar ba, mutane sai kallonsa suke. Buɗe ƙofar yayi ya fito yana wani irin taku da duk taku ɗaya sai ta ji har a ƙoƙon ranta. Da sauri ta rintsa ido saboda wani irin mungun tsoro da ta ji yana shigarta. Hannunta da ta ji ya fuska kamar zai katsa ya sa ta buɗe ido. Jan ta ya buɗe mota ya wurga ta ciki. Kafin ya koma ta ɗayan side ɗin yana ma Isiyaka da suka haɗa ido wani irin kallo. Da sauri Isiyaka ya ɗau jakar ya juya wa motar baya, ƙirjin shi na bugawa. Wani irin ɗan iskan murmushi ya kafin ya buɗe motar ya shiga ya bata wuta. Kuka take yi kamar ranta zai fita, kan tana kan cinya. Bai tsaya ko ina ba sai gidan dam. Wurin babu kowa, gashi very peaceful.
Sai iskan bishiyoyin da ke ta kaɗawa da kukan tsuntsaye da ke wucewa. Zagayawa ya buɗe site ɗin da take, har lokacin kan tana kan cinyarta. Kuka take yi sosai, cikin kakkausar murya ya ce, "Fito." Ko ɗago kai ba ta yi ba balle ya sa ran za ta fito. Hakan ya sa ya jawo ta da ƙarfi lu ta taho za ta faɗa kan shi. Don ko ƙarfi ɗaya ba ta ji don rabanta da abinci tun jiya. Ya matsa gefe da sauri, hakan ya sa ta zube a ƙasa. Wani wahalallen kuka ta saki a hankali tana share gwiwar hannunta da ya bugu da ƙasa. Ya dawo ta gabanta ya wani irin tsugunnawa da ya ƙara mai kyau. Yana karkaɗa kyan motar da ke hannunsa yana mata wani irin kallo ya ce, "Baki da natsuwa ko? Baki san kina da aure ba za ki je kina ma wancan ɗan ƙauyen magana?" Turo baki ta yi cikin kunci ta ce, "Isiyaka na ni ba ɗan ƙauye ba ne. Kar ki sake ce mai ɗan ƙauye." Ta ƙarashe maganar tana wani lankwasa wuya. Ga wasu sababbin hawaye da suka zubo mata tsabagen takaici. Ɗago ta yi da ƙarfi ya jingine ta jikin mota. Ya kafe ta da ido, da sauri ta kawar da kai tare da sa bayan hannu. Tana goge ƙwallon ya ce, "Ke ki natsu fa, ba na son raini ko kaɗan wallahi. Auren taimako nai, na taimake ki da mahaifinki da na ga hawan jini yana neman kama shi. Da almajirancin can ya ce ya fasa aurenki." Murguɗa mai baki ta don wallahi ya kai ta bango ta ce, "Eh, almajirin ne ai dai Allah ya halicce shi, kuma a haka nake son abuna har yanzu." Bakinta da ya kai mai duka da ƙarfi ya sa ta yi shiru ta fashe da kuka. Hannunta ya kama ya kai baya ya murɗe, hakan ya sa ta bankare tana ihu. "Wayyo Allah na, mama zai cire min hannu." Haɗa ta yi da mota ya matse ta don har jikinsa na gogar juna. Ya kalli ƙwayar idanuwanta ya ce, "Wallahi idan kika sake min rashin kunya, sai na miki abin da za ki dinga kuka tun daga yau har ranar da za a kawo ki gidana."
Assalamu alaikum uwana mata. Wannan wani sabon sirri ne na zo muku da shi, wanda ba kowace mace nake bawa shi ba, sai wanda ta isa ta kuma amsa sunanta mace. Ina matan da tsautsayi ya afka musu, ko in ce ƙaddara ta afka musu ta hanyar rasa budurcinsu tun kafin su kai ga yin aure. To wannan dama ce a gare ku domin mun zo muku da wani ingantaccen magani da muke kira da sabon budurci. Ina amarya, ina kuma uwar gida, duk kuma ba a bar ku a baya ba. Masu buƙatar su sake sabon amarci su da mazajensu. Ki dawo sabuwa fil, tamkar yau aka cire ki a leda. Domin shi dai wannan magani mai suna sabon budurci, idan har mace ta yi amfani da shi, zai dawo miki da budurcinki ne tamkar babu wani ɗa namijin da ya taɓa kusantar ki. Domin akwai mata da yawa da suke fama da matsala ta buɗewar gaba ko kuma fitar iska ta gabansu, alamun sun buɗe kenan. Haka zalika kuma, shi dai wannan maganin mai suna sabon budurci yana dawowa da mace dukkan ni'imarta da ta rasa. Domin kuwa da zarar mace ta yi haihuwa ɗaya biyu, wata takan rasa ni'imarta gaba ɗaya ne. Ya zamana ko da a ce mijinta ya zo kusantar ta, zai dinga jinta a bushe. To shi wannan maganin mai suna sabon budurci yana kankaro wa mace dukkan wani albarkatu na jikinta da kuma ni'imomin jikinta, ta dawo tamkar budurwa. Domin shi dai wannan maganin aiki biyu yake, zai matse ki ya dawo da ke tamkar budurwa wadda bata taɓa aure ba, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima ta jikinki gaba ɗaya. Ki dinga jinki ko da yaushe a jike kina tare da ni'ima. Sannan shi fa wannan maganin ba wai aiki yake na lokaci guda ba kawai. Idan har kika yi amfani da shi, sai ya shekara guda cir a jikinki kafin ki sake yin amfani da wani. Don haka ga masu buƙatar wannan magani mai suna sabon budurci, ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Wato Hajiya Mira abokiyar nishaɗinku. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.